Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka wanda suke sauraron mu da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake haɗa mu a cikin wannan lokutan da muke tunatar da juna dangane da abubuwan da suke da alaka da addininmu, musamman ma ibadodinmu, ta yadda za mu fahimce su kuma mu gane su ba tare da mun tsawaita bayani akan wa'annan nau'uka na ibada. Wanda alhamdulillah littafin da muke tunatar da juna a kai, wanda littafi ne na fiqhu wanda ke magana akan koyon ibada ko mu ce sanin ibada a cikin sauƙi. Wanda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu kuma ya sanya abubuwan da muke karantawa da muke tunatar da juna ya ba mu ikon yin aiki da su. Wanda alhamdulillah ‘yan uwa mun fara bayanai masu dama a cikin darussan da suka gabata. A wannan darasi namu kuma idan Allah ya yarda za mu ci gaba da bayani akan inda muka tsaya, shine ibadar da yake da alaka ko mu ce ibadar sallah. Sallah mun ka abubuwan da suke da sharuɗa ne kafin mutum ya fara sallah ya yi su. Sannan kuma mun ka farillan sallah, sannan mun ka wajibobin sallah, sannan mun ka mustahabban sallah, sannan mun yi magana akan abubuwan da ke bata sallah. Wanda musulmi idan Allah so ya reda, idan ya bibiye mu a cikin wa'annan tunatarwar da muke, idan Allah so ya reda kiyaye wa'annan abubuwa, zai zamanto sallarsa zai yi shi a cikin basira. Tunda dai ya san sharaɗin da ake so kafin kai sallah, ya san kuma farillan sallah, ya san wajibobin sallah, ya san kuma mustahabban sallah, sannan kuma ya san abubuwan da suke ɓata sallah. Kenan a taƙaice dai wa'annan abubuwa idan mutum ya san su cikin sallah, to alhamdulillah kafi babu. Da ka zauna kana yi ta wasu abubuwa da neman duniya da faɗi tashi wajen neman duniya da abin da ya kama da haka, ka manta da wa'annan abubuwan da suka fi komai mahimmanci a rayuwanka, to wannan babban hasara ce. Kenan ka ƙoƙarta ka san su don ka kiyaye su, ka zamanto kana bauta ma Allah ala basiratin, akan ilimi ba cikin jahilci ba. Wanda alhamdulillah wannan malamin da ko mu ce malumar da suka rubuta wannan littafin sun ka takaitattun bayanai sosai akan dukkanin wani nau'i na ibada. Domin manufar wannan littafi shine sauƙaƙe sanin ibadodi ga bayin Allah, ga musulmai. Dan suka sami suna sanin ibada a cikin sauƙi. Domin duk wani abin da ya kawo malam ba zai kawo saɓanin maluma, wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza, da abin da ya kama da haka. Ta yi wani abin da za mu faɗa za ka zaba jin wani malami ya ce ai ba haka ake, ko wasu maluma sun ce ai wannan kaza ne, ko wannan yana daga cikin farillai ne ba cikin kaza yake. Amma abin da ake so da ya zamanto ka riƙe ɗaya daga cikin wa'annan don ka san abin da kake yi kana yin sa cikin ilimi ka bauta ma Allah. Ba wai saɓanin maluma za mu rinka kawo sun ce kaza a wannan magana an yi saɓanin maluma a kan shi wajen kusan magana 5 ko 3 ko 4, wasu sun ce kaza, wasu sun ce kaza. Za mu ɗauko mafi ingancin magana ko wanda ya fi kusa inganci wanda maluma suka tattara a cikin wannan littafin, shine muke bayani a kansa. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Daga cikin abubuwan da malam ya bayani shine ya ce abubuwan da ba a so lokacin da mutum yake sallah ya yi su, shi da aka ce makruhan sallah, abubuwan da aka ƙi lokacin da kake sallah an ƙi wa'annan abubuwan ka yi su. Ba a son yin wa'annan abubuwa. Ba a ce yana ɓata sallanka ba, amma yawaita yin su zai iya ja maka ɓacin sallah. Yawaita yin su zai iya ja maka ɓacin sallah. Sai dai an ƙi ka yi su ne wa'annan abubuwa don tsoron kar ka je ka yi ta yi har ka zarce ka zamanto ya zamo mata dalili na ɓata maka sallah. Abu na farko da malam ya ce shine ya ce mutum ya karanta Fatiha kaɗai a cikin raka'o'i guda biyu. Ai an san raka'a guda biyu na farko mutum ya karanta Fatiha ya ƙare, sai kuma me? Sai ya karanta sura. Kai ka ce kawai duk raka'o'in guda huɗu baki ɗaya Fatiha za ka karanta. Wannan an ƙi haka domin saba ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine duk raka'a mai raka'a, duk sallah mai raka'a huɗu, biyun harko zaka karanta Fatiha da sura, biyun ƙarshe ka karanta Fatiha kaɗai. Idan sallah ce mai raka'a uku, magariba misali, To zai zamanto wannan sallan za ka yi biyun harko za ka karanta Fatiha da sura. Biyun harko ka karanta Fatiha da sura, sannan ɗayan ka karanta Fatiha kaɗai. Idan kuma sallah ce mai raka'a biyu, ita ce asuba, dama wannan biyun harkon su kaɗai ne ake yi, ka karanta sura da Fatiha da sura. Amma ka taƙaita a kan cewa za ka karanta Fatiha kaɗai a cikin dukkanin sallah, wannan an ƙi haka. Ba a ce sallar ka babu ba, amma ka saba mu sunna Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Haka kuma mutum ya zamanto ya yawaita maimaita Fatiha. Idan ka karanta Fatiha ka ƙare, maimakon ka kawo sura sai ka ƙara karanta Fatiha, yake wannan ma an ƙi wannan yin haka, domin wannan ya zamanto saba mu sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Haka ma yake daga cikin abubuwan da ba a so idan mutum yana sallah ya yi su, shine waiwaye, mutum ya waiga kaɗan a cikin sallarsa. Malai ce wannan ba a son haka. Mutum ya zamanto ya yi waiwaye kaɗan a cikin sallah ba tare da an buƙaci zuwa haka ba, wannan yana iya ɓata ma mutum sallah. Amma idan ya zamanto akwai buƙatan yin haka, kamar yadda addini ya karantar akan cewa idan mutum shaiɗan ya zamanto yana yawai kamai wasu wasi a cikin sallah, ya halitta kai neman tsari daga Allah, sannan ka tofa a hannunka na hagu sau uku. Kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka tofa a hannunka na hagu sau uku, kaɗan waiga kaɗan sau uku ka tofa a hannunka na hagu. To in dai ba wannan buƙata ba, malai ce wannan bai halitta ba mutum ya waiga. Amma idan ya zamanto mutum ya waiga ga baki ɗaya har ma ya ba ƙibla baya, to wannan malai ce wannan yana ɓata sallah. Waiwaye ya kai ka har ma za ka juya gaba ɗaya, alƙiblan ma ka ba alƙibla baya, to wannan ya ɓata maka sallah su ƙwarai. In ya zamanto wannan akwai uzuri, babu uzuri tare da yin haka. Haka malai ce mana dangane da abubuwan da suke ɓata sallah, ko kafin mu kawon ga da malai ka mana, ya kamata mu yi faɗakarwa akan dangane da abin da ya shafi waiwaye. Domin za ka samu wasu 'yan uwa musulmai ana sallah, amma duk inda ya ji wani ƙaras da shi za a yi. Gashi yana sallah, musamman ma irin masallatai nan da ke cikin ko mu ce sama hanya, wa'anda ba ɗakuna ne ko rumfuna da aka rufe baki ɗaya. Idan ya zama to irin masallatai gane na saman hanya, zai zama to duk lokacin da ya ji wani ihu ko wani kuwa ko wani abu, za ka ga yana sallah kuma yana kallo. Yana sallah yana kallon me yake faruwa a can. Abin haushi har ka ji wani yana sallah ana rikici can tsallaken titi, amma idan ya gama sallah zai fi baka labari ma shi da ke sallah ma fiye da kai ka je kai kake wurin. Ya fara ce maka ai shi wancan mai jan rigan ina sallah ina gan shi, ya fara dukan shi. To kai da ke sallah har ka san wani mai jan riga, kuma har ka san wani mai jan rigan shi ya fara kai duka. To kenan wannan babu kyau ƴan uwa. Yawaita waige a sallah wannan babu kyau, zai iya ɓata maka sallarka, domin babu khushu'i, babu ma'anar ganawar da kake da Ubangijinka. Dan shi aka ce an fi so idan kana sallah ka kalli inda za ka aza goshinka, kar ka waiga ko ina, ka kalli inda za ka aza goshinka. Dan shi wasu malama suka ce idan kana so sallarka ta ɗau ma'ana, ya zamanto ka halartar da jin tsoron Allah a cikin sallarka, to ka sanya a hannun damanka kamar me yake da suna mala'ika na rahama yake wajen, hannun hagunka kuma kamar mala'ikar abin ga me yake da suna azaba yake a wajen, gabanka kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake gana da kai. To kenan dole za ka samu natsuwa, nan kana ga gaman ga aljanna anan, ga wuta anan, ga kuma Allah yana gana da kai, dole za ka samu natsuwa. Ko misali mutuwa yana bayanka yana bai zamanto. Dan shi wasu malama suke cewa duk lokacin da za ka sallah ka sanya wannan sallah kamar ita ke ƙarshen sallarka. Kuma haka ne, duk lokacin da ka yi sallah idan za ka mutu a inin, to tana sallan gaban ba za ka yi shi ba. Duk wanda ka samu za ka samu ya mutu bayan tsakanin asuba da azuhur, ko ya mutu tsakanin la'asar da magariba, la'asar, azuhur da la'asar, Ko ya mutu tsakanin la'asar da magariba, ko ya mutu tsakanin isha'i da asuba. Ba a taba samun wanda ya mutu wajen wa'annan lokuta ba. Tun da muke a duniya ba mu taba shi an ce ga wani ya mutu ya bar duniya wajen wa'anga lokuta. Shine tsakanin asuba da azuhur, ko ya mutu tsakanin azuhur da la'asar, ko ya mutu tsakanin la'asar da magariba, ko ya mutu tsakanin magariba da isha'i, ko ya mutu tsakanin isha'i da asuba. Su ne lokuta. Kenan duk lokacin da ka mutu wa'annan ɗayan wa'annan lokuta, akwai sallar da kai, sallar ta gaba ba za ka yi ba. Dan shi suka ce yana da kyau duk lokacin da za ka yi sallah ka kudurta a zuciyarka wannan shine ƙarshen sallanka. Kenan duk wani imani da tsoron Allah da takwa ka tattaro shi wannan lokacin a lokacin da kake wannan sallah. Saboda haka ba a so mutum ya yawaita waige a lokacin da yake sallah. Daga cikin abubuwan da ba a so mutum ya rufe idanuwansa lokacin da kake sallah. Domin illan yin haka maluma suka ce wannan yana kama da irin masu bauta ma wuta a lokacin da suke ibadunsu. Wasu maluma suka ce yana kama da irin ibadan Yahudawa, idan sun zo sai su rufe idanuwansu suna bautan nasu na shirka. To kai kuma da an musulmi aka ce ka kalli inda za ka aza goshinka ba tare da ka rufe idanuwanka ba. Amma in ka rufe idanuwanka sai a ce baka da sallah. A'a, sallah ka ranar sai dai abin ƙi ne, ba a son yin haka. Daga cikin abubuwan da ba a so idan mutum yana sallah shine mutum ya shimfiɗa hannayensa a lokacin da yake sajada. Wa'annan hannaye guda biyu, maimako ya zamanto ka aza tafin hannunka kaɗai, wasu za ka samu tafin hannunsa da duk hannunsa gabaki ɗaya zai shimfiɗa. Dan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani a cikin wani hadisi yake cewa i'tadilu fi sujud wala yabsutu ahadukum dhira'aihim bisatal kalb. Yace ku daidaitu a lokacin da kuke sajada. Kar ɗayan ku ya shimfiɗa hannayensa lokacin da yake sajada, ya kwantar da su kamar yadda kare yake kwantar da hannunsa idan yana zaune. Idan mun ce yadda kare yake kwantar da hannunsa idan yana zaune, kowa zai gane haka. To wasu idan suna sallah sai ga wannan hannun nasa nan ga baki ɗaya ya kwantar da shi ga baki ɗaya. Nan za ka ɗauka ka ɗaga sama, ka aza wa'annan tafin hannun kawai, nan ba zai taɓi ƙasa ba. To wannan ba a so idan kana sallah wanga zira'inka ya zamanto ya taɓi ƙasa, ka ɗaga. Domin manzo Allah yake ku daidaitu, kar ɗayan ku ya shimfiɗa hannayensa kamar yadda kare yake shimfiɗa hannayensa. Daga cikin abubuwan da ba a so idan mutum yana yin sallah shine yawaita wasa. Kaga ya kama nan riga ɗan gyara, ya kama wanga abu, ya kama agogonsa yana ƙyan gyara, ko ya kama zobensa yana gyara, ko kaga yana wasa da gemunsa, ko ya kama hullansa yana yi ta gyara hulla yana sallah, ko ga mutum na sallah yana sa botur ɗin rigan shi yana sallah. To wa'annan ba a so mutum ya yawaita wasa a cikin sallah, domin wannan abun zai iya sa idan ya yi yawa ya ɓata sallanka. Bal akwai maluma da suka ce idan mutum ya motsa sau ɗaya sau biyu, na uku ya ɓata sallah. Ƙaiƙai ma idan kana ka kaikaita, idan wasu maluma suka ce ka kaikaita sau uku, kai ɗaya biyu uku, na uku ya ɓata ma sallah. Kenan ya kamata mu lura malama, ko mu ce ya kamata mu lura mu san sallan da muke ba wai abu ne da ya zo mun zo wajen za mu yi wasa ko duk wani aikin da ba ma yi a wajen sallah, a cikin sallah za mu zo mu yi shi. Haka kuma yana daga cikin kurakuran da ake a lokacin sallah wanda malam yake ba a so a yi shi a lokacin da ake sallah shine riganto da muke yi da liman, musabakar da muke tare da liman, za mu rigaye shi. To wannan abun ba a son shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake amma yakhsha ahadukum idza rafa'a ra'sahu qabla al-imam an yaj'ala Allahu ra'sahu ra'sa himar. Yake shin ɗayan ku ba zai yi tsoron idan ya ɗaga kansa ya riga liman tafiya, ko ya ɗaga kansa kafin liman ya ɗago, Allah ya juya kan nan nasa zuwa kan jaki? Kenan wannan yana nuna mana tsananin hanin da ke cikin wannan. Bai kamata lokacin da kake bin liman ya zamanto kana rigar liman wurin yin ayyukan ibada. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake inna ma ju'ila al-imam li yutamma bihi, an sanya liman ne dan ka kwaikwaye shi. Fa idza kabbara fakabbiru, idan yayi kabbara ku yi kabbara, idan yayi sajada ku yi sajada, idan yayi ruku'i ku yi ruku'i. Kenan sai liman yayi ne zaka yi, domin an sanya shi ne dan ka koye shi, ba a sanya shi dan ka riga shi ba tashi, ba a sanya shi dan ka riga shi tafiya, ba a sanya shi dan ka zo daidai da shi ba, inda ma an sanya shi ne idan yayi ka yi. Kenan daga haka za mu gane akwai wa'anda suke sallah sun kasu kashi uku, masu sallah masu bin liman, ko zuwa huɗu. Mutum na farko shine yana rigar liman ko da yaushe.
Kafin liman ya je ruku'i, shi ya kai. Kafin liman ya je saraja, kai shi ya kai har tun yaushe yana jiran liman ya zo ya iske shi. Akwai wanda kuma yana rigar liman tashi. Liman na cikin sajada, kafin liman ya taso daga sajada, shi ya tashi yana jiran liman ya taso. Liman yana so ya daga zuwa raka'a na biyu, kai kafin liman ya tashi shi ya rige shi tashi. Akwai wanda kuma yana zuwa da shi da liman suke zuwa tare. Liman na Allahu Akbar yana zuwa tare da shi, tare da liman suke ta sajada, tare da shi suke dawowa, tare da liman suke tasowa, komai tare da liman yake. To wa'annan ukun duka sun yi saɓanin sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma sun saba ma hadisin manzon Allah da yake cewa an sanya liman ne da an yi koyi da shi. Bai halitta ka riga liman tahiya ba, bai halitta ka riga liman tasowa ba, bai halitta ku tai tare da liman duk abin da yake. Kenan me ya halitta shine na huɗu, shine idan yayi kayi, yayi ruku'i kayi ruku'i, ya taso ka taso, yayi sajada kai ma kai sajada, domin kana koyi da shi ne. Kenan wannan ya kamata mu lura ƴan uwa, waɗanda suke sallah suna irin waɗannan abubuwan suke suna saba ma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan abin zai iya sa ma idan suka ci gaba da yin su zai iya sa ma su rasa sallar su, tunda ya zamanto ya zo yana bin liman, shi ba bin liman, yana sallarsa ta daban. Liman kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sanya, an sanya shi da dan ku yi koyi da shi. A cikin wani hadisi manzo Allah dan ya nuna mana tsananin sabawa wa liman a lokacin da ake sallah, yake ɗayan ku ba zai ji tsoro idan ya je ya dago kafin liman ya dago, Allah zai iya mai da kanshi kan jaki. Kenan wannan na nuna mana bai halitta ba mutum kana sallah da liman ka zamanto kana rigan shi akan kowane abu. Daga cikin abubuwan da ba a so a lokacin da ake sallah shi ne mutum ya zamanto ya zo yana wasa da hannayensu, kaga wannan sallah yana kak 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 yana wasa da hannayen shi, ko ya zamanto ya sanya hannayensu cikin juna yana sallah, kawai mutum ga yayi sallah hakan ga yana sallah sai ya sanya hannunsa haka, shi yana tsaye, wai shi ya shabbaka hannunsa cikin juna. To wannan abubuwan duka ba a son su a lokacin da ake sallah. Daga cikin abubuwan da ba a so a lokacin da ake sallah shine mutum ya zamanto ya je ya yi sallah kuma yana jin bayan gida ko bawali, ko ya je ya yi sallah yana jin yunwa wadda yunwan nan za ta sa ba za ya samu natsuwa a cikin sallarsa ba. To wannan ba a so mutum ya yi sallah yana haka. Kenan duk sallar da za ta hana maka khushu'i, kana jin bayan gida, maimakon ka je ka yi bawali sai ka ce kai in na yi bawali kuma sai na yi arwallah, kai bari zai na je na yi sallah. Idan na yi sallah can ina mammacewa dai liman dai ya kare ko na sallame sannan. To idan ka yi haka wannan ba a so haka. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake la salata bi hadrati ta'am wala huwa yudafi'u al-akhbathan. Yake babu sallah in dai an kawo abinci, to ya halitta ka zauna ka ci abincin nan kafin ka je ka yi sallah. Kuma sannan kuma idan kana jin bayan gida ko bawali haka kuma ba za ka je ka yi sallah ba. To wani irin abinci ake nihi? Kamar yadda za ka samu mafi yawancin mutanen mutum sai gani ba zai tashi sa a kama abinci ba sai an fara iƙama, sai ya ci a ai to ni an kama abinci ni ku tayi za in iske ku, tunda manzo Allah ya ce ai la salata li hadrati ta'am bi hadrati ta'am. Abinda maluma suka ce dan shi malai mana bayani a nan, yake abinda ake nufi wanda ya zamanto yana jin yunwa sosai, wanda wannan yunwar za ta iya hana shi yin khushu'i a cikin sallarsa, ba zai samu natsuwa a cikin sallah ba. To wannan ne za a ce lalle za ka tsaya ka ci abinci don ka samu natsuwa a cikin wannan sallar da kake. Amma inda ya zama an kawo maka abinci za ka iya je ka dawo ka yi sallah sannan ka ci abinci, to me zai hana ka zuwa sallah? Wanda shi kuma aka yi hani ya je ya yi sallah yana jin bawali ko bayan gida, wanda ya zamanto zai hana shi khushu'i a cikin sallah. Wani za ka same shi yana jin bawali amma zai iya riƙe abinsa kuma ba zai dame shi ba, ko awa nawa zai iya yi bai yi ba. Abin da ake nufi wanda yana kokowa da wannan bawalin ko wannan bayan gida, ana sallah yana nuku-nuku yana yalla yalla liman ya gama. In ma liman ya ɗau dogo sura sai garan shi ya ɓaci, zai ce to shi liman ɗin so kai sai abin ya sau sai na kuɓuta da fitsari. Wacce ka je masallacin, ka je ka yi arwalla, ka je ka biya buƙatar ka sannan ka yi arwalla ka bi liman. To wa'annan a taƙaice su ne abubuwan da malai ya ce mana ba a yin su ko ba a son su a lokacin da ake sallah. Daga cikin su kuma na ƙarshe malai ya ce mana shine mutum ya ɗaga kansa sama. Mutum ya ɗaga kansa sama, ana cikin sallah sai ga wani ya ɗaga kansa sama yana kallon sama. To wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani.
Domin ya ce man la yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila as-sama'i fi salati aw la yakhtafanna aw la yukhtafanna absarahum aw la tukhtafanna absarahum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa'anda suke daga kawunan su can sama ana sallah suna kallon sama, to ko su daina wannan ɗabi'ar da suke, ko zai zamanto za a taushe musu ganin nan nasu, ba za su dawo dukkanin su ba sa gani. Kenan wannan abin da yake nufi kaman muni akan yin haka da kuma nuna tsananin hani da addini ya akan wannan abun. Bai halitta ba mutum idan kana sallah ka yawaita kalle-kalle, ka yawaita ɗage-ɗagen kai, kana kallon nan ka kalli can ka kalli nan. Wannan duka abubuwa ne da aka yi hani a kansu idan ana sallah. Malam sai ɗauko mana bayani kafin ya yi bayani akan wasu hukumce-hukumce wasu sallah na nafila, sai mana bayani akan hukumci wanda ya bar sallah, wanda bai sallah. Shine malam ce wanda bai sallah sun kasu kashi biyu. Ko ya zamanto mutum ya bar sallah ne ya ƙi yin sallah dan ya san wannan sallah wajibi ne, sai ya ce ni ba zan yi sallah ba. Mutum ya ce ni ba zan yi sallah kuma ya san wannan sallah wajibi ne, ya ce eh wajibi ne amma ni ban raida sallah. Ai mutum ya ce ni ban raida sallah wajibi ba ne, afwan. Mutum ya ce ni ban raida sallah wajibi ne, ya za a ce wa Allah ya wajabta mutane sallah, ka ce wai kai baka raida sallah wajibi ne? To wannan malam yake fa huwa kafirun murtad, to wannan mutum ya zama ya kafirta. In dai mutum yana cewa bai raida wai sallah wajibi ba ce, sai ke kawai an ce wani baka sallah, sai ke awa gaya muku ba za mu yi ba abinda ba wajibi ba ne. To wannan maganan faɗin haka, to wannan zai sa mutum ya kafirta bar addini kwata-kwata. Duk maluma kuma sun yi tufaki akan haka. Amma idan ya zamanto mutum ya bar shi ne bai sallah dan saboda kasala, ya reda kai ka reda da sallah wajibi ce, eh ka san da wanda bai yi kuma ga uqubar shi kuma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce eh, to wasu maluma suka ce bai kafirta, wasu kuma suka ce yana kafirta duk da haka, tunda ai ya san wajibi ne dan me bai yi ba, suka ce yana kafirta domin sun buga aya, sun buga dalili da ayar da Allah subhanahu wataala yake cewa fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Idan suka tuba suka dawo suna sallah kuma suka bayar da zakka, to wannan lokacin za su zamanto ƴan uwanku a cikin addini, bi ma'ana sun zamanto musulmai kenan. Suka ce to kenan shi ke nuna cewa wanda bai sallah da wanda bai ba da zakka kenan ba ƴan uwanmu ne a musulunci ba. Kenan wannan duka yana nuna mana haɗarin rashin yin sallah. Ka samu musulmi, ɗan musulmi, jikan musulmi, ƙasar musulunci, kaga wai mutum ya zamanto bai sallah gashi kuma da sunan musulmi, ta yi ma sunan shi ma Muhammadu, ko sunan shi wani Abubakar, ko wani Umar, ko Usmanu, ko Ali, ko ɗaya daga cikin sunaye na gari na musulmai, amma sai ka ga mutum bai sallah. Ya san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salat faman tarakaha faqad kafar aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yake abin da ke bambanta mu da mu da su suwa wanda ba musulmai ba, kafirai kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake shine sallah. Duk wanda ya bar wannan sallah to ya fa kafirta, ya zamanto daga cikin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi yake ce mana inna bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku salat. Abin da ke tsakanin mutum da kuma tsakanin kafirci, me yake tsakanin musulmi da kafirci kawai yake shine barin sallah nan. Kana barin sallan ka shiga wancan layi. Dama shi dan adam ya zamanto musulmi da wanda ba musulmi ba, to shi musulmin yana sallah, wanga kun baya sallah. Abin da ya raba dan ana ce ma wannan kahirin dan baya sallah ne. To in kana so ka shiga wannan layi, manzo Allah ce to ka dage wannan abun na rashin sallah sai ka zamanto cikin su. Kenan wannan yana nuna mana hadarin zauna mutum ya zamanto baya sallah. Amma maluma suka ce idan ya zamanto mutum yau yayi sallah, gobe bai sallah, jibi yayi sallah, gata bai sallah, to wannan ba za a kira shi sunan kafiri, sai dai ya san yana saman danja, yana saman hadari. Domin yin haka zai iya kai shi wataran kwata-kwata ma zai daina wannan sallah. Ba za a kira shi da sunan kahiri ba in dai yana sallah wataran gobe bai yi. Amma yin haka zai iya kai shi cikin haɗarin da zai sa ma ya bar sallah kwata-kwata ya halaka kansa. Saboda haka yan uwa ya kamata mu lura, mu san wannan sallah ita ce imaduddin, yani wannan sallah ita ce gimshikin addini, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake duk wanda ya rasu farkon abin da za a yi mar hisabi shine sallah akai cikin ayyuka.
To ya za ka da harkon abin da za a ma hisabi akai kai wasa da shi? Kamar jaraba ce kake da shi, aka ce idan ka je harkon maudu'in da za a tambaye ka shine maudu'in kaza, sai a same ka baka ma damu, baka ma buɗe littafi ka kalli maudu'in ba, kuma ka san shine harkon abin da za a ma, kuma ka sani kuma tambayar nan sai an maka shi, sai ka ce kai baka da dama wannan karanta wannan abu, kawai in ka je kana ga zaka shige. To idan ka je jaraba aka yi ma tambaya baka ba da amsa, kai da kanka ka san faɗuwa zaka yi. To shi ma sallah haka ne. Farkon abin da za a tambaye ka cikin ayyuka shine sallah. Idan kana son sallar ka ta gyaru, tana so a lahirar ka ta gyaru, shine kai sallah. Saboda haka wannan muna tunatar da yan uwa waɗanda suka zamanto suna wasa da sallah, ba sa yin sallah a lokaci ko ba sa yi a kwata-kwata, su tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, su san wannan duniyar da suke ciki ba abu ne wanda ya zamanto madawwami ba. Wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala ya tabbatar da dugadugan mu, ya sanya mu daga cikin wa'anda suke kula da sallah, wa'anda suke tsayar da sallah ta yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar. Wanda Allah ya jarabce su da rashin sallah ko yin sallah yau gobe ba a yi, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya shiryar da su akan cewa su dawo suna sallah a lokaci da kuma yadda aka karantar. Kamar da muke roƙo Allah subhanahu wataala, abubuwan da muke faɗa da tunatar da juna, Allah ya ba mu ikon yin aiki da su kuma ya ba mu ladan su. Kurakuran da muka yi da wa'anda muke yi ko da yaushe, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mana da mu da ku baki ɗaya. Anan za mu dakata sai zuwa darasin mu na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
لقوم يفقهون.